أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu na fito da fuska ta haƙiƙa da aka ɓoye da sunan wahabiyanci, da aka yi simogalan ɗinta da sunan musulunci. A karatun da ya gabata mun fara bayani akan ɗaya daga cikin munanan aƙidun da aƙidar wahabiyanci ta ƙunsa, shine na tajsimi, jassama Ubangiji maɗaukakin sarki, mai da shi gangar jiki, wanda muka yi bayanin maganganun malamansu manya-manya akan yadda suke jassama Ubangiji. Yau ma za mu ɗora akan wannan aƙida ta tajsimi, wanda a yau masu bibiyanmu za su ji yadda wahabiyawa suka mai da Ubangiji, suke suranta shi, suke jingina mishi waɗansu gabbai waɗanda kamar yadda muka yi share fage cewa ba a samun sukurin sai a wajen makhluki, amma khaliqu munazzihun an zalika. Shi khaliqu ya tsarkaka munazzihan, bayan da za a yi ka jingina mishi irin waɗannan sifatu ɗin na makaluki, saboda faɗin Ubangiji laisa ka mislihi shay'un. In dai abu shay'un ne, to Ubangiji baya ɗaukar irin siffarsa. Amma wahabiyawa haka suka riga jingina wa Ubangiji gangar jiki, suka jassama shi, suka ba shi idanu, suka ba shi maƙyangyama, suka ba shi ƙafa, suka ba shi hannu, suka ba shi fuska, kai hatta shakali wanda za mu karanta yau, hajami da tsawo, wanda mun karanta a zaman da ya gabata cewa yana zama, yana hawa, yana sauka, har ma kujerar da yake ɗora ƙafa a kanta, in ya zauna a kanta babu abin da yake saura sai gwargwadon arba asabe. Irin wayannan abubuwan da ƙwaƙwalwa ba za ta iya fahimtar su ba, saboda jahiltar su da ayoyin Ubangiji maɗaukakin sarki, saboda jahiltar su da ruwayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba sa iya wa ayoyin Alƙur'ani tawilin da za su dace da haƙƙin Ubangiji, ba sa yi wa ruwayoyin manzon Allah tawilin da za su dace da haƙƙoƙin Ubangiji maɗaukakin sarki a matsayin shi na khaliqu ba makhluki ba. Da haka idan ya yi magana da mutane Ubangiji Alƙur'ani da yaren da za su iya ganewa su fahimta, sai su kasa yin tawili su ba shi fassara da ma'ana irin ta makaluki, wanda wannan shi ya haifar musu da mai aƙidar tajsimi, jassama Ubangiji maɗaukakin sarki. Yau bari mu karanta wasu maganganun Ibn Khuzaimata. Ibn Khuzaima a cikin littafinsa At-Tauhid, wanda Muhammad Khalil Hirasi yi wa ta'aliki. Wayannan mutanen wayanda suke bibiyan wahabiyanci da aƙidarsu sun san wane ne Ibn Khuzaima. Wato mutum ne wanda baya buƙatar tarjama. A cikin wannan littafin nashi At-Tauhid, wanda kun sunan littafin Tauhidi, kaɗai ta Ubangiji, wanda mun faɗa dama wahabiyanci suna da ɓoyayyen manufa, suna kuma da me bayyananniyar manufa da suke gaya wa mutane. Suna nuna wa mutane cewa sun zo ne domin su wahada Ubangiji, su ne masu tauhidi, kaɗai ta Allah, kore mishi shirka, kada a yi bid'a, a bi kitabu da sunna akan fahimta ta salafu. Wannan shine a zahiri kalkalatin nisa, shi suke faɗa da harshe, da shi suke yaudara hankulan raunanan bayi su ɗauka addini ne, bayan kuma sun yi hannun riga da addini. Amma a baɗinin su ɓoyayyen manufar wahabiyanci shine farraka kan al'umma, kawo saɓani a cikin al'umma, rarrabe rarrabe, wane ɗan bidi'a ne, wane mushriki ne, wane kafiri ne, wane shi kenan abin da zaka samu a cikin mai aƙidar wahabiyanci.
Jassama Ubangiji, a kashe wancan, a kori wancan, wancan kaza ne. Su ne ɓoyayyen manufar me, kamar yadda wanda suka bibiyi maganganun mutum farko, shimfiɗar da asali ma aka ƙirƙiri wahabiyanci ta dalili, ta sababin shi wannan Muhammadu bin Abdul Wahab ɗin, wanda duk wani shimfiɗar mun yi su. So a cikin wannan littafin nashi at-Tauhidi, Ibn Khuzaimah yake cewa shafi na 156, jama'a su ji wannan magana da kyau. Summa tubdillahu lana bi suratin ghairi suratihi, sai Allah ya bayyana mana, ya zo mana da siffar da ba mu san shi da ita ba, wato ba siffarsa ba, allati ra'aynahu fiha awwal marra, ba da irin surar da muka gan shi a karon farko ba. Wato sun ga Allah a karon farko da wata shakali, da wani sura, da wani yanayi, sai ya bayyana musu kuma da wata siffar daban wacce ba ita ce suka gan shi da ita ba a ganin da suka mishi ta farko. Ganin Allah da wata sura, yanzu kuma sai ya canza siffa, ya yi ɓadda bami, ya yi ɓadda kama, sai ya fito musu da wata siffar da ba ita ce siffar da mai suka gan shi da ita a farko ba. Wa qad adalana fi suratihi allati ra'aynahu fiha awwal marra. In ya fito wannan wasan kwaikwayon, wannan wasan diraman da aka ce zai a ranar alkiyama, sai ya zo ya ce musu ni ne Ubangijinku. Sai ce kai, ba kai ba ne ba, domin ba da wannan siffar muka saka ba. Sai ya koma, sai ya canza, sai ya dawo musu da siffar da suka san shi da ita farko, sannan su ce eh, wannan shine Ubangijinmu, wannan shine Ubangijinmu. Wannan fa wai ruwaya ce, wai manzo ne wai ya faɗa haka, wai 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 wa iyaz billahi, hasha da Rasulullah a ce ya jingina wa Ubangiji madaukakin sarki alquddus, tsarkakakke daga dukkanin tawaya, a ce ana jingina manzon Allah zai jingina mishi irin wannan tawayar da wannan naƙasin, hankali ba zai karɓi wannan ba. Fa yaqulu ana rabbukum, sai ya ce ni ne Ubangijinku. Sannan sai su gane shi. Dama abin da ba su gane shi ba shine ya zo musu da siffar da ba ita suka san shi da ita fa a farko, amma tunda ya canza ya koma ya da musu siffa, surar da suka fara ganin shi da ita da farko, sai suka gane shi ne ubangijinsu. Sannan ya ce musu qala ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Wai wannan aqidar ce ake so musulmi ya imani da ita. Bawa ya ga Ubangiji a wata sura a gan shi, sai ya kasa gane da wata sura a gan shi, da wani shakali, da wani launi, a wace jiha, har da suka kasa gane shi saboda ya canza siffa. Wannan ita ce maganar Ibn Khuzaimah a cikin littafinsa At-Tauhid. A cikin littafin Aqidatu Ahlil Iman fi Khalqi Adai ala Suratir Rahman, sunan littafin kenan, aqidar masu imani a wajen halittar Annaba Adamu akan surar Ubangiji, cewa masu imani sun yarda cewa Allah ya halicci Annaba Adamu da irin surarsa, wato irin surar Ubangiji, irin surar Annabi Adamu ita ce surar Ubangiji. Sai ka koma kuma gaji ya suka suranta Annabi Adamu, ya tsawonsa yake, zira'i nawa yake da shi, ya faɗinsa yake. To wai surar da Allah ya halicci Annabi Adamu da ita, ita ce irin siffar Ar-Rahmanu. Da haka ma sunan littafin Aqidatu Ahlul Iman, aqidar waɗanda suka yi imani, masu imani, fi khalqi Adam, a cikin halittar Annabi Adamu, ala suratir Rahman, akan sura irin ta Ubangiji Ar-Rahmanu, wanda Hamud bin Abdullahi At-Taujiri ya wallafa shi. Yana cikin ɗaliban manya-manyan Ibn bin Baz. Kuma an buga littafin ne mai a Darul Liwa'i a Riyadh, birnin Saudiya. Shine bugu na biyu. A shafinsa na 16 yake cewa ƙala Ibn Qutayba, shi ma ruwayar mai naƙali maganar Ibn Qutayba, kowa ya san kuma wane ne Ibn Qutayba. Yace ƙala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba ya ce fara'aitu fit Taura, ya ce na gani a cikin At-Taura, littafin Annabi Musa, inna Allaha lamma khalaqa as-samaa wal arda, cewa lalle Ubangiji lokacin da ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci sama da ƙasa, ƙala, Sai Ubangiji ya ce, nakhliqu basharan bi suratina, za kuma mu halicci bashar mutum da irin surar mu. Wannan Ibn Qutayba ne ya ce ya gani a cikin Attaura, wanda kuma dama wannan aqidar ta tajsimi duk zaka tame ta a cikin me aqidojin Yahudawa. Wato suna daga cikin irin aƙidojin da Wahabiyawa suka yi musharaka da Yahudu da su. Nafsin irin imani i'tiqadin da Yahudawa suka yi cewa Ubangiji gangar jiki ne, Ubangiji yana da fuska, yana da hannu, yana da sauka, yana hawa, yana zama, yana tashi, yana da maƙyangyama, yana nishi. Irin wa'annan aƙidojin na Yahuda dukkansu za ka same su cewa Wahabiya ma sun yi mai, wato akwai alaƙa ta kurkusa a imaninsu da irin wa'annan aƙidojin. Yanzu ga Ibn Qutayba yana cewa ya gani a cikin Attaura cewa Ubangiji lokacin da ya halicci sama da ƙasa sai ya ce kuma yanzu za mu halicci mai ƙala nakhluqu basharan bi suratina, za mu halicci ɗan adam mutum da irin surarmu, wadda ta yi daidai da me da waccan magana cewa ya zo musu da surar da suka santa. Kuma dama shine hadisin cewa Allah ya halicci Annabi Adamu da irin surarsa, akan irin surarsa. A shafi na 17 yake cewa ƙarƙashin hadisin Ibn Abbas, Ibn Abbas suka ce wai ya ce inna Musa, lalle Annabi Musa, lamma darabal hajar li bani Isra'il, lokacin da ya daki wannan dutsen da bani Isra'il suka zo suka same shi suna buƙatan ruwa, wa izistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata ashrata aina. Sai Ubangiji ya umarci cewa ya jiki wannan dutsen da ya daka da sandan shi, dutsen ya fitar da idanun ruwa har 12 suka sha ruwa bani Isra'ila. Sai Ibn Abbas yake cewa lokacin da Musa darabal hajara li bani Isra'ila fatafajjara, dutsen ya farfashe ya fitar da wannan ruwan idanun ruwa din, wa qala, sai Annabi Musa ya ce da bani Isra'ila, ishrabu ya hamir, kusha ya ku jakuna. Wato sai ya kira bani Isra'ila saboda tambayar da suka yi, sai ce ku jakuna ku sha. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, ya ce amatta ila khalqin min khalqi, yanzu za ka yi izgili, za ka yi habaici ga halittar da ni na halicce ta, khalaqtahum ala surati, na halicce su da irin surata, da irin shakalina, ala surati, fatashabbahahum bil hamir, amma kake siffanta su da jakuna. Wato wai Allah ne yake wa Annabi Musa gargaɗi, yanzu ni in yi halitta, halittar da na halicce ta da irin surata, amma kuma kai kake shabbaha su, kake kwatanta su da jakuna hamir. Yake cewa fa ma bari hatta otiba, gari bai waye ba sai da me otiba, aka yi masa gargaɗi, aka ja masa kunni. Wa iyaz billah. Wannan shine Ubangiji. Wato me can da ma an ce Annabi Adamu an halicce shi da irin surar Ubangiji. Nan kuma ga bani ana cewa, yana cewa Ibn Abbas ya ce bani Isra'ila Annabi Musa ya ce musu hamir. Allah ya ja mishi kunne har yana ce mishi ya zaka shabba halittar da na halicce ta da irin surata. Kenan surar Ubangiji ce irin surar me? Irin surar dan adam. Da haka nan ne in ya ce yana da ainu sai su ce yana da ido. In yi amfani da kalmar wajihu sai su ce yana da fuska. In yi amfani da kalmar yad sai su ce yana da hannu. Haka suka riƙa me? Sun mastawa sai su ce yana hawa yana sauka. Wasu ya kursi samawati yana da kujera. Suke mishi kallo da kallon makaluki irin dan adam. Saboda irin wa'annan ruwa ne suka kase musu tawili, wanda mun faɗa a shimfiɗar baya. Duk lokacin da aya ta zo ta Alkur'ani mai tsarki, Ubangiji ya amfani da wani lafazi wanda a zahirin shi yana nufin wata gaba da ɗan adam ya sani, ko hannu, ko ƙafa, ko ido, ko ji, ko gani, ko hauka, ko sauka, ko kujera. To wannan lafazan a zahirinsu tawilinsu ake yi su dace da haƙƙin Ubangiji, Ba a yi musu fassara da fassarar da suka zo da ita ta zahiri, domin yi musu fassarar zahiri jingina wa Ubangiji ta waya ce. Daga lokacin da ka fassara yad da su da ma'anar hannu na Ubangiji, cewa Allah yana da hannu, to ka jingina mishi ta waya, ka mai da shi gangar jiki, ka yi mishi muhalli wanda Ubangiji duk ya ɗaukaka daga wayannan abubuwa ɗin. Za ka tawilin su ake yi wayannan ayoyi ɗin. Haka nan idan ruwayoyi ne suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin waɗannan alfazu ɗin, to su ma tawilin su ake. In ko ba za su karɓi tawili ba, to ƙarya ne, automatic ka ƙaryata su. Mun faɗi wannan miraran. In dai hadisi ne ba zai karɓi tawili ba kuma ya ci karo da nassin Alƙur'ani mai tsarki, to na hadisin ƙarya ne, kowaye ya faɗe shi, kowane littafi ya zo. Domin ma'aunin shine hadisi, maganar manzon Allah ba ta taɓa cin karo da mai nassin Alƙur'ani mai tsarki. La yantiqu anil hawa, duk abin da zai furta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Dan haka babu yanda za a iya faɗi magana ta ci karo da nassin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce laisa ka mislihi shay, ka ce ga hadisi manzon Allah ya ce Ubangiji yana da siffa irin ta shay, ba za su haɗu ba. A cikin shafi na 27 yake cewa ƙala Rasulullah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna surata wajhil insan ala surati wajhir Rahman. Irin siffar fuskar mutum ɗan adam insanu ita ce irin siffar fuskar Arrahmanu Ubangiji. Yanda fuskar mutum take, haka fuskar Ubangiji Arrahmanu take. Wa'annan littafan, masu bibiyan mu, ba littafan Shi'a muke karanta ba, ba malaman Shi'a suka rubuta ba. Dan Allah a je a bibiya a gani, shin maganganun da muke faɗa akwai su koko babu? Idan kuma a kuskuren Larabci ne, mu ne ba mu fahimta ba, wani ya fito ya gaya mana cewa ba haka ake fassara su ba, sai mu gyara. Amma wannan abin ne yake shine aqidar, shine haƙiƙanin, ita ce madarar wahabiyanci, yadda cewa Ubangiji yana da wa'annan siffofi din, wanda kuma mun faɗa mummunar aƙida ce jingina Ubangiji irin wa'annan siffofi din, domin tawaya ce. A cikin shafi na 40 yake cewa inna Allah khalaqal insana ala surati wajhi, Ubangiji ya halicci ɗan adam akan irin surar fuskarsa, allazi huwa sifatun min sifati zati, wacce wannan siffar tasa tana cikin siffofinsa na zatinsa. Duk waɗannan me suna nuna? Me suna nuna? Yanda aƙidar wahabiyanci take cikin maƙil fal da jassama Ubangiji a maɗaukakin sarki. To ba kurin wannan ba, bari mu ji wasu maganganun nasu da kai tsaye gaɓoɓin suke ɗauka su me siffanta Ubangiji da su. A cikin Kitabud Darimi, wanda mun yi sharhin shi a bayan nan, Kitabud Darimi littafi ne wanda hatta Ibn Taymiyya ya yabi littafin, har ya ba da wasicin cewa lallai yana da kyau mabiyansa ko almajiransa su yi muraji'ar littafin. Ya ce wannan littafin yana kunshe da cike yake da aƙidoji na salafus salih, cike yake da kyakkyawar aƙida ta magabata. To a cikin wannan littafin da Ibn Taymiyya ya yaba, ya ce duk abin da ke ciki aƙida ce ta magabata. Bari ku ji abin da mai littafin yake faɗa. Me yake cewa a shafi na 159? Yake cewa kullu shay'in halikun illa wajh, kowane abu zai halaka, zai ƙare, face sai fuskar shi, nafsahu, shi kansa Ubangiji fuskarsa ce kurin za ta saura. Ayi Alkur'ani ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sai ya ce wannan fuskar tashi, bar ku je inda ya siffanta ta, allazi huwa ahsanul wujuh, ahsanul wujuh, ita ce mafi kyawun fuska, wa ajmalu wa anwarul wujuh, ita ce mafi kwalliya, ita ce mafi hasken fuskoki. Ya ce wa innal wajha minhu ghairul yadayn, kuma fuskar Ubangiji ta bambanta da hannayensa, wal yadaini minhu ghairul waji, kuma hannayensa ba irin fuskarsa bace. Wato Fuskarsa daban, hannayensa daban. Wannan fa Ubangiji madaukakin sarki da sunan musulunci, da sunan aqidar salafus salih, da sunan aqidar magabata, da sunan aqidar kitabu wa sunna ake so kai imani da haka Ubangiji madaukakin sarki yake. A shafi na 161 yake cewa fasa'ada Jibril bihinna, ay bi kalimati zikir, hatta Yahya bihinna wajhur Rahman, cewa Jibril zai ɗauki wannan zikiri ɗin, in mutum ya zikiri ya hau da su wurin Ubangiji sama. Tunda dama za mu zo kan wannan Ubangijin su da suka yi da su Wahabiya wai yana sama, a saman ma akan al'arshi, a al'arshin ma akan kujera, akan kujera ma wacce take faɗinta wasi'a kursiyuhu samawati, faɗinta ya kai girman sama da ƙasa da nassin Alkur'ani. Amma idan Ubangiji zana akan ta bai rage wani waje ba, abin da yake saura akan kujerar, saboda sun jassama ita kanta kujerar. Saboda Allah ya ce kursiyu, sai suka ɗauka kursiyu irin wannan ta ƙera kujera da ake ne. Da haka na haske shabbaha cewa in ya zauna akai wurin da zai yi saura kurin shine miƙdarin arba asabe, har sai ya kai ga fuskar Ar-Rahman Ubangiji madaukakin sarki. A cikin shafi na 167 Darimi ɗin da yake cewa nuru samawati wal ardi min nuri wajhi. A cikin shafi na 190 Darimi yake cewa wan nuru la yakhluqukum an yakuna lahu ida'atun wastinarihi wa manzirihi wa wara'a wa innahu yadruku yawma izin bihasatin nazar. Haskensa da kyalkyalinsa da yadda yake fita na Ubangiji daga fuskarsa, ya ce a ranar Ubangiji za a yi idrakin shi da gani na hasatin nazar, wannan idan. Wa innahu yadruku yawma izin, a wannan ranar alkiyama za a ga Ubangiji yadruku, ku ji wannan lafazin yadruku bi hasatin nazari, da idan da ake kallo da shi. La tadrukuhul absaru, haka Allah ya faɗa, gani ba zai iya riskar shi ba. Nan yana cewa wa innahu yadruku yawma izin bi hasatin nazar, za a riske shi. Yana karyata ayar Ubangiji ne, za a riske shi da kuma gani, riska kuma ba riska ta zuciya ba, a'a, riska ta gani bi hasatin nazari, idan da ake gani da shi. Yace iza kushfa anhul hijab, in aka cire wa idan hijabi zai ga Ubangiji. Wannan idan wai in aka cire mishi hijabi zai ga Ubangiji, da wace kala zai gan shi, a wace kusurwa zai gan shi, da wani shakali zai gan shi. Domin dai ido in dai wannan ne, to yana ganin abin da yake da launi ne, yana ganin abin da yake a wata jiha ne, yana ganin abin da yake da shakali ne. Duk abin da ya fita daga cikin wannan ido ba zai gan shi ba. In dai ido zai ga abu, to zai zama to yana da launi, yana da jiha, yana da shakali. Wajen wannan ido ba zai gan shi ba. Bihasatin nazarin idza kushifa anhu hijab kama yadruku shamsu wal qamar fi dunya, kamar yadda wannan idan yake iya riska, yake iya ganin rana da wata a duniya, haka suka ce wai ranar alkiyama wannan idan zai ga Ubangiji. Wa iyaz billah. Yanda idan nan yake ganin rana da wata a duniya, to haka kuma zai ga Ubangiji. Wato zai gan shi da launi, zai gan shi da shakli, zai gan shi a jiha muayyana. A cikin littafin Qurratu Uyunil Muwahhidin, hasken ido, hasken idon masu tauhidi, sunan littafin kenan, Qurratu Uyunil Muwahhidin, wanda Abdurrahman bin Hussein bin Muhammad bin Abdul Wahhab, jikan Muhammad dan Abdul Wahhab, shi wallafa littafi din. Masu abin ne da abinsu. Jikan Muhammadu dan Abdul Wahhab, Abdurrahman, shine ya rubuta littafi mai suna Qurratu Uyunil Muwahhidin, hasken idan masu tauhidi, wanda Bashir Muhammad Uyun ya mishi ta'aliki. Sannan an buga shi a Maktabatul Mu'ayyid da ke Da'ifa, Mamlakatar Saudiya, shekara ta 1990. Me yake cewa a shafi na 187? Yake cewa rawa Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito an Wahabin, daga Wahab bini Munabbih, ya ce fayatuna ila Rahmanir Rahim, za a zo wurin Ar-Rahman Ar-Rahim, Mai rahama mai jin kai Ubangiji kenan. Fayasfir lahum an wajhihil karim hatta yanzuru ilaihi summa yaquluna fa'zillana bisujud. Sai ya zo, sai Allah sai ya kware fuskarsa, sai su ga Ubangiji, a ga Ubangiji da me? Da wannan hasken nashi da yake da shi, sannan sai ya umarci bayi su yi sujada gare shi. Wayaz billahi. Sai ya yi musu. Wannan ita ce me? Su ne irin yanda suke siffanta, me ake cewa, manya-manyan malaman suke siffanta Ubangiji Maɗaukin Sarki, wanda wannan jikan Muhammad bin Abdul Wahab ne. Ba wani abu ba ne ba wanda yake wanda ana mishi ma kirarin cewa shine mujaddadi ne na ƙarni na 12, Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan kuma me, yana daga cikin waɗanda ake rage-ragen ta'alifin littattafansu, a yi muɗala'arsu ko a yi ta'aliƙinsu ko a yi sharhinsu. Da haka maganganu ne da suke fitowa daga mutanen da jigajigai ne, jigogi ne, madogara ne a me, a duniyar aƙidar wahabiyanci. Wannan haka aƙidar wahabiyanci take. Wannan ita ce haƙiƙanin imaninsu da yadda su da suke kallon Ubangiji ƙarƙashin aƙidar tajsimi. Wannan mummunan aƙidar ta jassama Ubangiji, ba shi siffofi na gangar jiki, aƙida ce ta Yahudawa wacce ba ka samunta da sunan musulunci sai a gidan wahabiyanci. Ko a cikin sauran aƙidojin 'yan uwan Ahlus sunna, ahlul tasawuf, ba sa imani da irin waɗannan aƙidoji ɗin. Ina za ka sami irin wannan aƙidojin na jassama Ubangiji? Sai ka shiga cikin mai wahabiyanci. Su ne za a fassara maka ayoyi, ana musu hawan ƙawara, ana musu fassarar gatari, fassarar sarrai da zuciya, ana murguɗa su, a tankwara su sai sun dace da abin da ake so a isa zuwa gare shi. Me ake so a isa zuwa gare shi? Tauye haƙƙi da ƙadasa ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Yin haka suke sauke ƙimar Ubangijin gashi. Ka riga ganin Ubangijin ma da ake cewa mahalicci ne, wani abu ne da surar shi ma irin surar mutunci, wani abu ne wanda shi ma fa yana iya zama, yana iya sauka, wani abu ne wanda yanda kake da ido shi ma fa yana da ido, yana da kaza, yana da kaza. Har cikin wutar jahannama sun kai Ubangiji Madaukakin Sarki. Zamu karanta hadisin, yana nan, ba wani ɓoye ba ne ba. Manya manyan ruwayoyin su, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Sai ya Ubangiji sai ya sa hatta kafarsa a cikin wuta. Halim tala'at. Allah ya tambayi wuta ranar alkiyama bayan an sa mata komai ta cinye, kin cika kin koshi, ta ce hal min mazid, akwai ƙari. Ta laƙushe komai, ana tambaye ta yaya, tana cewa yaya, akwai ƙari. Fa wada Allahu qadamahu wa iyaz billah, haka ruwaya ta ce. Wai sai Allah sai ya sa kafafuwansa. Fataqulun nara qattun qattun, sannan sai wutar ta ce qattun, wato ma'ana ta cika, ta buntsatsa, ya ishe ta, ta kai geji, saboda ta laƙumushe komai, ta cinye komai, bai gamsu da ita ba sai da Ubangiji ya sanya kadamahu, kafafuwansa. Idan ba jassam Ubangiji kai ba, kila wani sai yaudari mutane ya hamun bari ya ce ayi mun in an ce hannu ba irin hannun mutane, to wani irin hannu? Fuska ba irin fuskan mutane ba, kafa ba irin kafa mutane ba. Faɗawa mutane idan ba irin wannan mace mecece. In dai baka yi musu tawili ba, to ko ba za ka kira su da wannan sunan ba, sai ka musu mai tawili. Ba za ka samu wannan tawili mai sai ka koma wajen ahalil Qur'an, tarajimul Qur'an, waɗanda manzon Allah dama ya bar su ne don warware irin waɗannan matsalolin. Dama manzon Allah ya sa su zamanto direbobin wannan al'ummar don kada ta faɗa rami. Su ne suke fassarawa, su ne za su baka ma'ana sahihiya, salimiya, ingantacciya, tatacciya, madararta yadda manzon Allah ya faɗa musu. Ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihi. Domin dama su lan yaftarika, ba sa rabo da Alkur'ani, kamar yadda zo cikin littattafan ku, kitab Allah Wa ahla baiti. Amma ba haka ba, to za ka samu mutum da sunan addini yana bambami, yana fanjan-fanjan, yana bandan-bandan a cikin ayoyin Alkur'ani, ya kasa gane yamma, ya kasa gane yamma, kudu da arewa, ina ya kamata ya je bai sani ba, saboda ya yi nisa daga manba'ul wahayi. Da haka nan yana da kyau al'umma su fahimci wannan aƙidar tajsimi aƙida ce ta Yahudanci, ba aƙidar musulunci ba ce ba. Suwa suka shigo cikin musulunci? Su ne Wahabiyawa. Wannan tana ga cikin mugaye munana na aƙidojin da wahabiyanci suka ƙudurce suka yarda da ita. Da haka muna faɗa, wannan ba aƙidar musulunci ba ce ba ko kaɗan. Insha Allah yau ma za mu kwana a nan, sai a sati na gaba insha Allah za mu tashi akan ci gaba da kawo muku wasu rassa na wannan aƙidar tajsimi ɗin kafin mu shiga aƙidunsu ɗaya bayan ɗaya filla filla. Insha Allah Umar da tsawon rayuwa za mu ta kawo irin wayannan mugayen aƙidojin da sun yi hannun riga da musulunci wanda Wahabiya suka yi imani da su ɗaya bayan ɗaya. Wannan har yanzu muna ƙarƙashin aƙida ƙwaya ɗaya ce ta at-tajsim, akan ta muke, sai mun gama ƙalƙare ta sannan mu shiga wata insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.